Wallahi wasa normal.
Ya Katsina?
Wallahi Katsina alhamdulillah.
Ya duk jama'a?
Wallahi normal.
A Sangon, a yau wasan ku duniya ta ga wasan ku. Yanda wasan ku ya kasance da kai da Alasan. Wasa za a iya cewa ya yi kyau yawa ɓangaren Gurmaɗa kyawu. Dama wasan ku an saba yi ne?
A wallahi wasa ba mu saba da ɗaya, ba mu taɓa dambe ba.
Yau shine damben farko.
Yau shine damben farko.
To Sangon, ya kaji lokacin da ka ga dambe ya haɗo ka da kai da wannan mi yake suna Alasan, inda ake ganin kusan duk wani ɗan wasa da yana jin tsoro ne?
A to ai da an ka ce duk wani ɗan wasa, ai ko ba kuma sai an ka ce ko ba ce wasu ba.
To wai misali ana ganin yanzu ɓangaren Gurmaɗa da ɓangaren Jamus ana ganin kudu kamar ya riga ya kulle ƙofa.
A ta wallahi ƙarya ne. In ba wallahi sai dai in ba mu nan.
To wannan damben da kun ka buga ga alama kamar dambe ne irin na gasa, shi ne na gasan da ake bugawa Katsina ko kuma a'a dambe ne na kuɗi an ka samu ku?
Dambe ne na kuɗi.
Ok, ba cikin damben gasa na ba?
Ba cikin damben gasa na ba.
To damben nawa ne wannan damben da aka kuka buga yau? Har Allah baka nasara.
Damben 150,000.
150,000.
Eh.
Ga shi shine a damben ku na farko wanda kun ka saba bugawa. Lokacin da kaga kun shigo hili, kaga Alasan irin yanda yake takawa ta kasaita, duba da ya zo a cikin jihar Katsina yana ta performing, yana buɗawa, yana ganin kamar ba kowa yan ba shi ba, ya kaji hankalinka bai tashi ba?
Aba hankali na tashi. To dama duk abun da na yi watanni ina jira kenan, kuma ya ce abun nan shekara ina jira kenan da Allah ranar da Allah zai ara mun yi dambe da shi. Sai kuma gashi Allah ya ara mun ranar nan.
To ga shi ne damben ku na farko kuma Allah ya baka nasara a kai ne, ya kaji a rayuwanka inda ka bige wanda kusan ana ganin kamar shi ne ya zama muku ciwon irin ɓangaren ku na Gurmaɗa?
To ya ji bancin farin ciki na ji, sannan kuma ga mutane samfota kowa ji farin ciki haka. Sannan Alasan yanzu mun ga kulla dambe da shi, in Allah ya sa yadda kuma duk sanda mun ga dambe da shi ina samun nasara sama gare in Allah ya sa yadda da yadda Ubangiji. Yanzu sauran Ali Kanin Bello.
Yanzu ga shi kafin mu kai magana Ali Kanin Bello, ka yi dambe da shi ka bige shi, ka san Alasan shi mutum ne mai jure dambe, yana iya yi yau kuma yayi gobe, ya ana iya jure sati guda ana yi da shi. Gobe idan Alasan ya jefa ma zare ya ce za a yi dambe, ya kake gani?
Normal ne, normal ne, ai biye da ya ɗauka haka ne, ai biye da ya yana iyawa, ni ma haka ina iyawa. Ai duk sana'a muka fito. Ka ko ya kamata mu dage.
Gaskiya ne. So
Biye da ya ɗauka, biye da ya ɗauka haka za a yi.
So da yawa mutane suna ganin kamar Sangon ba zai iya dambe da Alasan ba, inda ake ganin kamar misali wannan lokacin ana ganin lokaci ne irin na shi Alasan. Na idan ya riga taka dambe da ɗan dambe ba ɗan dambe yake fita hannun shi ba, ga kuma Allah ya riga ya baka nasara akan shi ka bige shi.
To eh haka ne da mutane suke kallo, to amma mu gaskiya ba haka muke kallo ba.
To yanzu misali za a iya cewa fansan mai gidanka ce ka ɗauko shi Bahagon Ali Kawoji, ko kuma a'a kai ka riga ka fara wannan nashi, ka fara ɗora ma shi Alasan kisan ne, ko kuma ka ɗauko fansan mai gidanka irin kisoshin da yake biyar mai gidanka?
Na je wani ɗora mai, in Allah ya yarda kuma zan ci gaba da ɗora mai.
To ita fansan mai gidanka fa, tunda shi mai gidanka ana ganin kamar bai ɗauko fansa te ba ta baya bayan nan da an ka yi a cikin jihar Nasarawa a Abuja. Ya
To ai kaga yayi mai kisa uku, shi kuma yayi mai biyu. To haka ai guda ne a tsakanin su ko?
Sangon, duk da dai ba kai an kawo wannan kisoshin ba, da yawa mutane da yawa suna cewa a'a shi mai gidanka Bahagon Ali Kawoji ai bai faɗi gaskiya ba, kisa 5-5 da 2 ake da shi da Bahagon Ali Kawoji. Kila ba mamaki kai duk kisoshin da an kai gaba gare ka an kai su.
Wallahi kisa 3-2 suke tsakanin su. Wanda Duk wanda ya faɗi haka na wallahi ƙari ne kawai, kuma ba kowa ba ne irin jama'an nan na masu cika baki. To sannan kuma sun fara gani kenan. Kaga yau na buge Alasa, shi kuma Babu Ali Kawoji ya buge Ali Kanin Bello. Babu Ali Kansula ya buge Babu Abban da Bacirawa.
A ina shi Babu Ali Kansila bige Abban na Bacira?
Duk a Katsina mun ga yau an ga gidan Bello duka.
Dama ina son in je a tarihin damben shi ainihin Bahagon Ali Kansila da ayin Bahagon Ali Kawoji da shi da Ali Kanan Bello. Dambe ne wanda an saba yi ne, za a iya cewa damben su kamar damben su ɗaya ne ai a jihar Kano. Yana jan lokacin da shi sarki Ali Kanan Bello ya bige Bahagon Ali Kawoji. Ai kamar ba a sake maimaitawa ba ko?
Dambe su uku.
Dambe uku, kisa nawa ya shiga?
Kaga shi Ali Kanan Bello ya ba Babu Ali Kawoji kisa biyu. Babu Ali Kawoji ya ba kisa ɗaya.
To da yawa mutane suna ganin Bahagon Ali Kawoji kamar ba zai iya ɗauko fansa te ba a wurin shi sarkin dambe Ali Kanan Bello. Gashi yau dambe ta haɗa a cikin jihar Sokoto, ya ɗauko fansa ta. Ya kuka ji da ƙarin jin daɗi a ɓangaren kure na yau na gurma da yadda ake ganin abun da ya zo ma ɓangaren arewa kamar dai sai a hankali, yau wasan gaba ɗaya juya musu baya?
Ya mun gani, mun ka farin ciki ne gare mu, sannan muna yi ma Allah godiya da ya ba mu wannan lokaci irin wannan ranar. Muna yi ma Allah godiya sosai da sosai, sannan masoyan mu gaba ɗaya suna ma Allah godiya da sun kaji gaba ɗaya lamari da yake. Amma duk wanda ke faɗi wai Babu Ali Kawai ba zai iya ɗauko fansan shi ba, ai masu magana ne kawai. Ai babu sani, babu wanda ya san gaibu sai lillahi. Saboda wai ba kana dambe da mutum ba ko kisa nawa yayi ma, akwai ranar da za ka zo kai kuma idan ka fara ramawa, kila sai ka wuce shi mai zamani ba.
Sangon, da yawa Hausawa suna cewa ba faɗa da malami ba, bin dare ne ake jin tsoro. A yanzu misali gobe fa ka san dole wannan Ali Kanan Bello sai ya nemi fansa ta yi, kuma ku ne manyan yara na Bahagon Ali Kawoje, ina kuna ganin za ku iya bari a yi wasan nan gobe, ko kuma za ku iya ba da shawarwari na cewa Bahagon Ali Kawoje tun da ya samu nasara ya ɗauke kaya ne ya tsere ya ta?
Ya je ne da ya ta ina dan bace wai dan bai hito da shi ba, wai wani abu ya hito da shi ba.
Kamar misali wai ku ce abun nan tun da ya riga ya bige Ali, yanzu ka san Ali ya riga ya riƙe shi a zuciyan shi. Kamar misali ku ce ya bar jihar Sokoto ya koma jihar Katsina saboda gudun ba da fansan nan gobe.
A ya tsaya ya ba da fansan nan, in ma ya ba shi ne ya rama, ba wani abu ne, ba wani abu ne, shi kuma ya biyo Katsina ya buge ni.
Da yawa ana ganin sarki ba cika bugun sarki ba a kwashe ta da kyau. Kana ganin misali wannan damben da an kai Bahagon Ali Kawoji za a iya nema ne cikin wannan gidan gobe a same shi jihar Sokoto?
To lalle ni kan ban sani ba, saboda ne ba can nake ba, kuma ban sani wanda ba mu yi waya da shi ba. To amma ta shi gobe a neme shi kuma a iske shi. Sai dai in kuma bai ba da fansa ba ne, amma ta yi a neme shi kuma a iske shi.
A Sangon, a maganar da muka yi a ko kuma a maganar da kai da ta yi a baya na cewa kana neman Ali Kanan Bello sun haka idan bai haɗa ka da shi, mutane da yawa sun yi ta fashin baki akan maganar ka, inda suke cewa idan dai kana neman mutum ka san inda ya kamata ka je ka iske shi domin ka yi dambe da shi, in ma suna hake nema ka samu suna, in kuma kuɗi yake nema. Ban sani ba ko maganar nan ta kai kunnen ka.
To ai ka san dai rashin namo da ba ya kai sannu sannu.
Gaskiya ne.
To saboda na ce ina neman shi, ai kuma da rere shi nake yi sannu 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 har nan da Allah ya yi sa. Ai kafin yi fara magana shi, ai magana Allah na fara yi. Kuma sannu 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 ga shi Allah ya kawo shi cikin hannuna, kuma Allah ya sa kuma na buge.
Eh, wai abin da mutane ke cewa suke ce in dai kana neman shi ne, to ai ka san inda za ka iske shi, ka hau mota ka je ka same shi garin da yake domin ka cika gurinka. Abin da mutane suka yi faɗi kenan a bayanin da ka yi na cewa kana neman Ali Kanan Bello.
Eh to wannan ba wani abu ne. Kaga zan iya nemo shi ko ina yake. A kwantar da hankali sannu sannu yau da gobe.
Sango, akwai maganar da mai gidanka a Bahagon Ali Kawoji wanda ya ce bai so kai gaugawa fara dambe da kai da Ali Kanan Bello ba. Maganar nan ban sani ba ko ta kai ga kunnen ka.
A ni ba ta kai ga kunne na ba, sannan ai ko na yi magana wataƙila lokacin da yana gani kamar lokacin da nake magana kamar bai, to ni kuma zuciya ta ta riga ta rufe gaba ɗaya.
Ba na ganin komai. Ni idan ba na ga na buge Ali Kanin Bello ba, rayuwa ta ba jin daɗi ko kaɗan. Idan yau na ji bakin cikin buge Alasa, to haka wata rana Allah zai ara min rana, duk sanda ka ji an ci na dambe da Ali Kanin Bello, da izinin Rabbi sama da zai kaji kuma an ci na buge Ali Kanin Bello.
To shikenan Sangon, Ubangiji Allah ya sa a yi lafiya a tashi lafiya. Ai dai in dai layi na jiya na baya ma zai samu wannan wasan naku ma dole sai an yi. Saboda tunda har kake son a yi, shi ma Ali yake son a yi, na san masu gidajen dambe in Allah so sai sun haɗa wannan wasan.
Haka take, ni ba na so a haɗa wannan dambe, lalle ya ɗan jan layi, in dai ana jan layi wajen annaba sai sun samu.
To Allah ya bada sa'a.
Amin amin.
Allah ya nuna mana lokaci.
Amin amin. Ni taya mu da addu'a kawai.
To shikenan, ina ma fata alkhairi da kyakkyawan zato.
Ina godiya sosai.
Sai da soyayya. Giwa na Maryam.